خاتم أنبيائه ورسله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a, 12 ga watan Jimadal Akhir na wannan shekara ta 1446 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yammaci na 13 ga watan 12 shekara na 2024 miladiya, a wannan masallaci Masjidu Himmat, don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam. Muna cikin babi na ko littafi na 11, Kitabul Jihad ko, wanda a darasin da ya gabata wancan mun tsaya ƙarshen hadisi na 1304 da biyu. Ok, mun tsaya kan na 1302 ko? Za mu tashi kan na 1303. Allah ya ba mu ikon karanta hadisin daidai da fassara su daidai. Ya ce wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala harraka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama nakhla Bani Nadir wa qatta, muttafaqun alayh. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Umar, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, shi da babansa. Ƙala, Abdullahi dan Umar ya ce harraka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama nakhla Bani Nadir. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya sa an ƙona dabine na Banu Nadir, wa qatta, kuma ya sa an yayyanke wasu dabinan na Banu Nadir. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Wannan hadisin yana nuna halacci na wato sare bishiyoyi masu ƴaƴa, ko halaccin yanke hanyar arziki na abokan gaba. Hakan yana daga cikin salon cin yaƙi ko na samun nasara. Idan abokan gaba akwai wata hanyar da za ku bi ku datse hanyar abincinsu, ku datse hanyar arzikinsu, to wannan zai sa su yi rauni, zai ba ku nasara a kansu insha Allah ta'ala. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa aka sassare wasu bishiyoyi na gonakin wasu Banu Nadir na dabino wanda suke haifuwa suke ƴaƴa, wanda hakan a ƙa'ida asali shari'a ta haramta sassare bishiyoyi musmira. Duk wata bishiya da take ƴaƴa wanda ɗan adam ke amfanuwa da shi, shari'a ya hana yanke ta ko? Amma a irin wannan salo ko a irin wannan hali na yaƙi, idan ana son a ci nasara, to yana daga cikin hanyar cin nasara yanke hanyar arzikin abokan gaba. Mun fahimta? Shi yasa Allah ce ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala ba ku sare ba, wannan duk da sanin Allah ne kuka yi wannan. Mun fahimta? Da haka ma'ana wannan hadisi yana nuna mana wata hanya daga cikin hanyoyin cin nasara akan abokan gaba idan ana yaƙi da su. Sannan kuma da yanke hanyar arzikinsu, duk wata hanyar da arziki ke zo musu, nau'in abinci, nau'in kaza, nau'in kaza, in hanyar ta daga gare ku ne ko kuna son ku ci nasara a kansu, to shikenan, to ku datse wannan hanya. In kun datse ta, to lalle za su samu rauni ƙwaran gaske, za su samu rauni, za su karaya, za ku kuma ci nasara a kansu. Banu Nadir ɗaya ne daga cikin Yahudawa da manzon Allah ya tara a Madina ko? Don haka ta ɓangaren unguwarsu sun zama su sun warware alkawarin da aka yi da su. Akwai Banu Quraiza, akwai Banu Qainuqa cikin Yahudawa ɗin, akwai Banu Nadir. To wannan Banu Nadir ɗin sun zama cikin waɗanda suka yanke ko suka warware alkawari da ke tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har suka nemi su kashe manzon Allah. Suka gayyace shi da niyan wato ainihin wata tattaunawa Da kuma wato ainihin kamin, ashe sun mai kamin. An ce kamin shine ainihin sun wato ainihin masa wani kwanton ɓauna na su kashe shi. Mafhum? Sun masa irin wannan tarko. Manzon Allah, Jibril ya zo ya gaya masa, ya tashi ya bar anguwan bayan sun gayyace shi, ya je da tawagan sahabbai, ya koma Madina da fushi. Sannan kuma daga baya aka ɗau hanyoyin yaƙe su, yaƙansu, kuma aka yaƙe su. To a taƙaice yana daga cikin hanyoyi da manzon Allah ya bi na me, na ainihin cin nasara a kansu. Duk ita hanyoyin samun arzikinsu aka daddatse, aka yanke. Mafhum? Aka tsare waɗannan hanyoyi. To wannan hanya ce daga cikin hanyoyi da ake samun nasara akan makiya, wato yayin da ake yaƙi da su. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Wa an Ubada ibn Samit radiyallahu an qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: la taghlu, fa innal ghulula narun wa arun ala ashabihi fid dunya wal akhirah. Rawahu Ahmad wa Nasa'i wa sahahahu Ibn Hibban. Wannan hadisi an karɓo shi daga Ubada dan Samit, Allah ya ƙara masa yadda. Qala, Ubada dan Samit ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la taghalu, ya ku musulmai, kar ku yi gulul. Fa innal gulula, kun ga gululi, narun, wuta ce, wa'arun, aibu ne, laifi ne, akan suwa? Ala ashabihi, akan masu yin sa, fi duniya wal akhira, a duniya da lahira. Gululi shine kwasan wani abu ko ɗaukan wani abu ko ɓoye wani abu cikin dukiyan haɗaka, dukiyan da kuke na musulmai ko na al'umma. Asalin gululi shine ɓoye wani abu a cikin ganima. In aka tara ganima, aka ainihin tara ta kan araba, ko da kana cikin sojojin da suka yi wannan yaƙi aka ci nasara aka samu ganimar, in ka ɗau wani abu a ciki, to ka ɗau wuta, ka yi gululi, ka ɗau haramun. Mun fahimta? Ka ɗau haram. Daidai yake a yanzu an baka amanan dukiyan al'umma, kana shugaban jiha ko shugaban ƙaramar hukuma ko shugaban ma'aikata, ko da kana da kaso a cikin dukiyar, sai ka ɗauka kan a ce kaza ne iya kasonka, ko ka ɗauka sama da abin da aka ce ka ɗauka, ka yi mai ha'inci, ka yi gululi. Wa man ghalla ya'ti bima ghalla yawmal qiyama, wa ma kana linabiyyin an yaghul, wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyama. Mun fahimta? Munafukai akwai lokacin da suka zargi cewa akwai abun da ba a gani ba, wata alkebba suke ganin ai annabi ne ya ɗauka. Sai suka kama cewa wai watakila munafukai suka kama yaɗa annabi ne ya ɗauka. Allah ce ƙarya ne. Ma kana li nabiyyin an yaghul, bai taɓa dacewa a ce annabi ya yi gululi. Ai ɗaukan abu na ganima kan araba haramun ne, to ya za a ce annabi ya yi? Annabin bai dace ba, zai yi irin wannan abun ba. Don macin wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyama. Duk wanda ya yi wannan gululi, duk wanda ya ɗau abu a cikin dukiyan al'umma kan araba, zai zo ɗauke da abun ran tashin kiyama. Shi yasa manzon Allah kan ya rasu ya ce, a hirɗinku sahabbai, kada wani ya zo min ran tashin kiyama yana ɗauke da akuya a kansa tana me ta gululi ta dukiyan al'umma. Kada wani ya zo min da sa tana ainihin kuka yana mo na al'umma, ya ce kuma in cece shi. Manzo Allah ce ba ruwana, ba abun da zan maka. In ka zo da haƙƙin al'umma ran tashin kiyama, kai zaka ji da abunka gaban Allah, ka san yadda zaka yi shi. Annabi san da ya gargaɗe mu, ya ja kunnin sahabbai, ya ce kul, kar ku yadda, kar ka yadda ka zo da kayan al'umma kana ɗauke da shi, ka ɗauka kuma ka zo annabi ka ce ya Rasulullah taimake ni, cece ni. A'a, annabi ce ba ruwansa. Annabi ya riga ya faɗan mana tun a nan duniya. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. Manzon Allah ya ce gululi wuta ce, ma'ana duk wanda ya yi wannan ha'inci to wallahi wuta ya ci wa kansa. Ma'ana duk wanda ya wannan wa'arun ala fi dunya wal akhirah, ala ashabihi fi dunya wal akhirah, kuma aibu ne. Don Allah, in mutum yana da mutunci, yana da kima, yana jin kunya, a yau a ce ga wani an bashi amanan dukiyan al'umma amma ya sace ta, akwai aibu a ciki ko babu? Kunya ta tafi kenan jama'a. Yanzu ba mu da kunya, ba kunya al'ummar mu.
Ba jin nauyi, ba jin wato ainihin kunya kwata-kwata. Abun kunya bai mana wahala. In ba haka ba, lalle ashe satan dukiyan al'umma babu abun da ya kai shi abun kunya tun a duniya. A ce wane gashi nan an kama shi dumu-dumu ya saci dukiyan al'umma, ko a ganka kana hawan motoci, duk wanda ya ganka ya san ba salarinka ba ne, ba allowance ɗinka ba ne ya baka wannan. Mun fahimta? Sata kai wannan akwai abun kunya a ciki tun a duniya, abun aibu ne. Allah ka tsare muka kare mu. Ma'ana wannan yana nuna wato hukuncin ganima. Da ganima kafin al'ummar, kafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk sauran annabawa da suka yi yaƙe-yaƙe, cin ganima a gunsu haramun ne, ba a cin ganima. Idan aka yi yaƙi aka tara ganima, za a tara ta ne, shikenan sai wuta ta zo ta faɗi, sai ta sauko ta cinye wannan ganiman. Haka ake yi da, ba a cin ganima. Shi yasa yana daga cikin abubuwa da Allah ya fifita wannan al'umma kan sauran al'ummatai da annabi da al'ummarsa, cin ganima. Mun fahimta? Cin me? Ganima. To amma ya halatta ka taɓa kan araba? A akwai yadda Allah ya tsara abun yadda za a yi me a raba wannan ganima a shari'a. To sai ka jira sai an raba an baka. Duk abun da aka baka ya zama halak malak naka, sai ka ci hani'an mari'an, babu wani abu a ciki, sai ka ci halak ɗinka. Amma fa duk kankancin abun da ka ɓoye, in ba abun da hadisai suka istisna'i ba, kamar da za mu ji a gaba, abun da ya shafi ɗan dibino da zaka ci, abun da ya shafi watakila ɗan wani jus da ka gani halaccece da zaka sha, ko wani abinci da feffe, wata gurasa da zaka ci ba, duk wani abu da ka ɗauka a cikin ganima ka ci gulul. Kuma gulul, manzon Allah ce narun wa arun ala ashabihi fid dunya wal akhirah. Wuta ne, aibu ne ga masu yin sa duniya da lahira. Mana baya halatta, baya halatta ɓoye wani abu a cikin dukiyan al'umma kafin a raba. Wannan hadisin Imamu Ahmad ya ruwaito shi da Imamu Nasa'i, sannan Ibn Hibban ya ce hadisi ne sahihi. Wa an Auf ibn Malik radiyallahu an anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qada bi salbin lil qital ko lil qatil. Rawahu Ahmad, afwan, rawahu Abu Dawud wa asluhu inda Muslim. Wannan hadisi an karɓo shi daga Auf dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama qada bisalbi lil qatili, ya hukunta da yin salabi ga wanda ya kashe wato kafiri. In an ce salabi shine cewa wato ba da dama da komanda zai yi, wanda malamai sun yi ta tattaunawa, shin wannan shugaba ne na ainihin overall ɗin, shugaba kaɗai ke da ikon ba da wannan daman, ko kuma komanda ma na iya ba da wannan dama? Zance mafi inganci, komanda na runduna da suka tafi yaƙi yana iya ba da wannan dama, ya ce duk wanda ya kashe wane da wane da wane, ƙirga wasu kafurai, ko kuma duk wanda ya kashe wani cikin kafurai, to an ba shi salabin abin da ke jikinsa. Ganima daban da za a tattaro na dukiyoyi, akwai kuma salabi. An ce salabi, a ce to silken da ke jikinsa da ainihin irin manyan takalman da ya sa da irin manyan hula na silke da ya sa da duk kayan jikinsa da takobinsa da bindigansa, duk an baka in dai kai ka kashe shi. Shine ma'anan salabi. To komanda na iya ba da wannan dama ga sojojinsa, ga rundunansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunta da yin haka, haka kuma cikin sahabbai da yawa an samu wannan. Sannan zance mafi inganci, komanda ma na iya yin wannan, ba sai shugaba overall ba, ma'ana ba sai shugaban gaba ɗaya ba. Misali, a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi kaɗai ne ba, sahabbai komandodin da ya naɗa sun yi irin wannan, kuma da suka dawo annabi ya tabbatar da wannan hukuncin da suka yi. Kaga nuna ya halatta su su yi, shi yasa sai ake danganta hukuncin dawa da manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama saboda tabbatarwa da yi. Wannan hadisi Abu Dawud ya ruwaito shi, asalin hadisin yana cikin wato ainihin Sahihu Muslim. Imam Muslim ya kawo shi a cikin wato abin nan sahihinsa. Wa an Abdurrahman bin Auf radiyallahu an fi qissati qatl Abi Jahal qala فابتدراه بسيفيهما حتى قتلاه، ثم انصرفا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبراه، فقال: أيكما قتله؟ هل مسحتما سيفيكما؟ قال: لا. قال: فنظر فيهما فقال: كلاكما قتله. فقضى صلى الله عليه وسلم bisalbihi li Mu'az bin Amr bin Jamuh, muttafaqun alayh. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdurrahman dan Auf, Allah ya ƙara masa yadda, fi qissati qatl Abi Jahal, a kissan kisan Abu Jahal, ɗaya daga cikin manyan kafuran Makka wanda suka cutar da manzon Allah da raunanan musulmai da musulunci a farkon musulunci. Ƙala Abdurrahman dan Auf ya ce, faftadarahu, sai suka ainihin kai masa farmaki su biyu ɗin, bisaifaihima, da takubbansu, hatta qatalahu, har suka kashe shi tare. Sun mansarafa, kashe shi da ke da wuya da suka yi, sai suka juya guje, ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa gun manzo sallallahu sallama, fa akbarahu, suka ce wa manzon Allah, mun kashe Abu Jahal. Fa qala, annabi ya ce da su, ayyukuma qatalahu, cikin ku wa ya kashe shi Abu Jahal? Wa ya kashe Abu Jahal? Hal masahtuma sayfaikuma, shin kun share takubbanku da kuka kashe shi? Kala, sai suka ce, la, a'a, yadda muka kashe shi haka muka zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa nazara fihi ma, sai ya dubi takubban nasu bayan ya musu tambaya sun share jinin, suka ce a'a. Annabi sai ya dubi takubban nasu su biyun, fa qala, sai ya ce da su, kila kuma katalahu, dukan ku biyu kun kashe shi Abu Jahal. Don haka faqada sallallahu alaihi wasallam bi salbihi li Mu'az bin Amr bin Jamuh. Annabi sai ya hukunta salabin Abu Jahal ga Mu'az dan Amr dan Jamuh, muttafaqun alaihi. Bukhari da Muslim suka rawaita wannan hadisi. Wato hadisin wani ƙiƙa ne na dogon hadisi wanda yake bayani akan tarihin wasu zaratan ƙananun yara na musulmai. Ƙananun yara na musulmai. Akwai wanda ake kiransu ƴaƴa ne ga shi wannan bawan Allah da ake kiransa Mu'az bin Amr bin Jamuh. Shi Mu'az bin Amr bin Jamuh ya haifi wasu yara guda biyu. Ɗayan Mu'az, ɗayan Mu'awwis. Mu'az da Mu'awwiz dukansu ƙananun yara ne, ƙasa da shekara 10 suke a sanda aka yi wannan yaƙi na Badar. Sanda aka yi yaƙin Badar ƙasa da shekara 10 suke, duk ba wanda ya kai shekara 10 a cikinsu. Waye babansu? Shine ainihin Amr bin Jamuh. Sun musulunta da wuri tun lokacin da suka yi ta sauraron karatun Ƙur'ani wurin sahabi da ake kiransa Mus'ab bin Umair. Suna jin karatun Ƙur'ani tunda da Larabci aka saukar, suna fahimta. Wannan sai suka ji shauƙin Ƙur'ani, sai suka karɓi musulunci. Suna ƙananun yara, kaga ba su balaga ba, suna ƙasa da shekara 10. Da suka karɓi musulunci sai suka yi ƙoƙari mahaifiyarsu ta musulunta. Ita bata ɓata lokaci ba, ba su wahala ba. Suka kwaɗaitar da ita, suka karanta mata Ƙur'ani, ba a jima ba kuma ta karɓi musulunci. To sai suka yi babansu ya musulunta mai suna Amr bin Jamuh. To ka san namiji akwai taurin kai galibi ko? Yaro a gun uwa ya fi samun nasara da wuri akan duk abun da ya sa a gaba akan gunwa, akan babansa. Yanzu duk abun da kake so, inda za ka je ka bijiro da abun gaban baba da mama, wanda zai fara maka gardama shine wa? Baba ko? Ko ba ka ba ne ba? Uwa da wuri za ta miƙa wuya ta ce, to yaro nan tunda ya hango ka za a je. Ko ba ka ba ne ba? Ba su sha wahala wajen musuluntar da mahaifiyarsu ba. Suna yaran, ku duba, suna ƙananun yara, ba su balaga ba. Suka yi convincing, suka musuluntar da babarsu, uwarsu kenan. Babansu suka yi suka yi suka yi musulunta ya gagara, saboda ya riga ya ɗamfara, ya ta'allaka da wani gunkinsa da yake bautawa. Yana ƙaunan gunkin ƙwaran gaske, ya yarda da gunkin sosai, ya riga imaninsa ya ta'allaka da wannan gunki. Su mushrikai ɗin nan da muke gani, bayan manya-manyan gumakansu suna da ƙananu kuma na gida wanda ake bauta musu a gida. Mun fahimta? Duk safiya in gari ya waye za su bauta musu, duk da daddare in kafin su kwanta za je su miƙa gaisuwa su bauta musu, na gida kenan. To yana da irin wannan gunki shi wa shi Amr ibn Jamuh, ya ta'allaka da gunkin sosai. Yaran da suka yi suka yi, a farko al'amari abu ya gagara, sai suka ɗau wani salo, suka ce to abin da za su yi, bari su nuna babansu fa abin da yake bauta wa ɗin nan abu ne mai rauni kuma ƙarya ce. Ku duba basira, ba wanda ya ba su wannan salo, a fikirarsu ce. Yadda Allah ya taimake su suka gane Ƙur'ani, musulunci shine gaskiya, Tun suna ƙananun yara haka Allah ya ba su wannan basira, suna ƙananun yara. Tunda baban yaƙi, sun karanta mai Ƙur'ani yaƙi, sun ba shi hujjoji yaƙi. Wata ran sai suka lallaba suka yi tasalluli. In an ce tasalluli shine lallaɓe, mutum ya laɓe, ya laɓe, ya yi sanda, ya je ya yi abu ba a sani ba. Sai suka yi sanda, duk yadda baban ya sawa wannan gunkin tsaro, suka ɗauke gunkin, sai suka jefa shi, suka fita da shi, suka je suka jefar da shi cikin wani rami. Baban ya ga da safe ya zo ya nemi Allahnsa bai gani ba, sama da ƙasa. Ya yi ta nema, ya yi ta nema, can ya je bayan gida ya ga Allahnsa a cikin rami. Ya ɗauko ya shashare Allahnsa, ya ba shi haƙuri, kai haƙuri, ya lallaɓi Allah, ya zo ya maida. Yara suka ga babansu bai hankalta ba har yanzu, suka ƙara sace Allah suka jefar a the same wuri. Ya ƙara dubawa ya gano, suka yi haka sau tari, sai suka ga baban nan fa ba zai abun da baban fa, baban ya ga, baban da kansa ya ga cewa masu yi masa wannan abu ya kamata Allah ya kare kansa. Ya samo takobi mai kaifi, ya zare shi a gindinsa a cikin gidansa, ya ce to, ya jingina wa Allah, ya ce yau kam duk wanda ya yi taurin kai ya zo gunka, ga takobi ka kare kanka in dai kai na gaske ne. A to ba an zo wurin ba? Ya ce ga takobi ka kare kanka. Ya tafi abunsa. Da daddare yara suka zo suka ga babansu ya ba wa takobi jingine da Allahnsa. Sai suka ɗau takobin, suka ɗau Allahn nashi, suka nemo maciccen kare mushi, suka samu igiya suka ɗaure Allahn da karen, suka je suka jefar a bola, suka ɗau takobin suka ɓoye. Washe gari uban ya zo ya duba sama da ƙasa bai ga Allahnsa ba. Ya je ya bincika, yana nema, yana nema, bai ga ma Allahn inda ya saba gani ana yarwa ba. Can sai wani bola, can cikin bola ya ga Allahn ɗaure da maciccen kare. Sai ce kai, ta wannan Allahn ƙarya kake, inda kai na gaske ne da ka kare kanka, inda kai na gaske ne da baraka kwana da wannan mai mushen karen ba, na fita kanka. Dalilin musuluntan babansu. Allah ya zama na ƙarya ko ya gagara kare kansa, ko ba ka ba ne ba? Dama ƙaryanci. To wannan shine dalilin musuluntansa. Dan Allah suwa suka yi waɗannan abun? Yara ne ƙanana a cikin basira da hikima. Baban ya musulunta. Bayan ya musulunta, to sai aka zo yaƙin Badar. Baban yana da ciwon kafa, kamar gurgu ne za a ce, ana kiransa araj, ma'ana yana da gurganci a kafansa. Zai tafi yaƙin Badar, suka je suka kai suka ce ya Rasula, suka hana shi kai, suka ce bare je ba, kai da kafanka ba lafiya, ka bar mu mu je a madadinka. Su suna yara, a bar su su je a madadin baban. Baban ya ce ina, bara a bar shi a baya ba. Ya tashi kai kara gun manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ka ga yaran nan guda biyu, na ce zan je yaƙin Badar da za a je nan, sun ce wai ba zan je ba saboda kafata. Ya ce ya Rasulullah, ni ko ina son aljanna nan da ake faɗa in take ta da gurganci na ɗin nan, ina gurguna in taka gidan aljanna da gurganci na ɗin nan. Manzon Allah sai ya ce wa yaran, ku yi haƙuri ku bar baban ku ya je, watakila Allah ya azurta shi da yin shahada, ci burin sai cika. To su ma annabi sai ba su ma suka ce to fa da su za a bara a bar su baya ba. Annabi a nan aka ce shi su yana daga cikin waɗanda annabi ya halatta wa zuwa yaƙi ƙasa da shekaran balaga ko shekarun balaga, Ma'az da Mu'awwis, su biyun nan. To da suka je yaƙin Badar da su aka je, Abdurrahman bin Auf, ɗaya daga cikin al'ashara al-mubashshir bil janna, da suka je wurin an tsaye da sahu, sai ainihin shi Mu'az ya lallaɓo ta gefen nan yana ɓuya, bai son ma ɗan uwansa ya sani. Su babban damuwansu shine Abu Jahal ɗin nan da ake maganarsa a nan. Abu Jahal kullum suna jin yadda yake zagin annabi, yadda yake zagin musulunci, ashe abun yana ci musu rai. Shi yasa ashe dukkaninsu a ɗaiɗaikunsu, ba wai tare suka haɗa mitin ba, amma kowa na da burin in sun je yaƙin nan, kowa burin sai kashe Abu Jahal ɗin nan. Yadda yake zagin annabi, yadda yake kushe musulunci, burinsu kowanne daga cikinsu burinsa ya kashe Abu Jahal ɗin nan. Da haka a gefe, a bayan an yi sahu, shi Mu'az ya lallaɓo ya ce ya am, ya kai baffa, nuna mini waye Abu Jahal ɗin nan ne, ina jin yana zagin annabi, yana zagin musulunci, a yau ina son sai na kashe shi da kaina. Sai ya ce bari zan nuna mashi. Can shi ma ɗayan ya lallaɓo, ya zo ta ɗayan gefe ya taɓa Abdurrahman bin Auf, Ya ce, "Ya am, man huwa Abi Jahal? Waye Abu Jahal ɗin nan ne? Nuna mishi buri na kaji kaji don ku ga abun da yake yi, yana zagin Annabi, yana kaza. A yau baran bar shi ba, ido na idonsa, sai dai ni ko shi." Ƙananun yara ƙasa da shekara nawa? Shekara 10. To ana cikin haka suka yi sa'a, kafin a tsaida a fara turnuƙin yaƙi, ga sahun musulmai ga na arna can, sai Abu Jahal ya fito yana a'ala Hubal, yana irin kirarin na arnanci, wai Hubal ya ɗaukaka, yana yi wa Allahnsu Hubal kirari. Abdurrahman bin Auf sai ya ce musu, "To kun ga can ga Abu Jahal nan akan doki, wannan mai kirari shine Abu Jahal." Su ba san shi ba. Da haka mai ruwayan hadisi na ƙarashin wannan hadisi shine ya ce mana a nan, fabtadarahu bi sayfaihima, nuna musu Abu Jahal ke da wuya, sai suka yi tuma, suka kai ɗauki, kamma a ce an turnike, suka yi kan Abu Jahal da takubbansu, ba su bar shi ba hatta katalahu. A wata ruwaya suka yi tuma, suka yi sama, suka jawo shi daga saman dokinsa, kai ka ce sifirin suka taka, suka yi sama, ƙananun yara. Cakko shi suka yi, suka jijjigo shi daga saman doki, suka yi na ƙasa da shi. Da suka yi ƙasa da shi, sai ga su suna sun tattake ƙirjinsa, yana kwance a ƙasa. Shine hatta katalahu, suka sossoke shi da takubbansu. Kowa bayan sun kwantar da shi ƙasa, kowa ɗaga takobinsa ya soke jikinsa. Da suka soke shi sun tabbatar ya mutu, shine sai sun man sarrafa ila Rasulullah, suka ruga guje dukan su bi gunwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sukan yaƙi an gama, don dama burin su su kashe wa Abu Jahal da suke ji a kunnuwansu yana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da aka suka tafi gun Annabi a guje, fa akbarahu, suka ce, "Ya Rasulullah, mun kashe Abu Jahal, maƙiyinka, maƙiyin musulunci, maƙiyinmu, mun kashe shi a yau." Shine Annabi da ya dube su sai ya tambaye su, "Waye a cikin ku ya kashe shi?" Mun fahimta? Waye a cikin ku ya kashe shi? To dukkaninsu su sun san tare suka kashe shi, amma Annabi sai ya sake tambayar su, "Da kuka kashe shi, akwai wanda ya share jini a takobinsa?" Suka ce, "A'a, yadda muka soke shi haka muka tagunka a guje." Annabi sai ya duba, shine ma'ana fa nazara fihima, sai ya duba takubban nasu. Fihima ɗin nan, hima wannan ha'un din damiri ne ila saifai hima, ba wai su yaran ba. Annabi sai ya duba takubban nasu, sai ya ga cewa kila, wato dukka akwai jini, kila kuma katalawa. Annabi sai ya ce, "To dukan ku biyu ne kuka kashe shi." To amma malamai suka ce Annabi da ya duba sai ya ga zurfin jinin da ke jikin takobin Mu'az ya fi yawa, ma'ana takobin Mu'az ya fi zurfi, ya fi shiga jikin arnen, jikin wannan Abu Jahal akan na Mu'awwis. Shi na Mu'awwis kan ne kaɗan ya soke wancan, ma'ana kisan wannan shi ya fi, shi nashi ne ya kashe kenan. Mun gane jama'a? Takobin shi wa Mu'az, shi Mu'awwis ya soke shi, amma takobinsa bai yi zurfi sosai a jikin Abu Jahal ba. Waye takobinsa ya fi zurfi? Shine na Mu'az. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine cewa Annabi faqada bi salbihi li Mu'az bin Amr bin Jamo. Annabi sai ya ce, "To salabin Abu Jahal naka ne ya kai Mu'az dan Amr dan Jamo." Mun fahimci wannan hikiman jama'a? Malamai suka ce Annabi ya ce dukkanin ku tare kuka kashe shi, saboda me? Shi ma ɗayan kare ji kamar bai yi kisan ba, ai shi ma da gudumawarsa. Amma hakikanin waye kashe, takobin waye ya yi kisan? Takobin Mu'az ne. Abun da ya bayyana gaban manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama, la'akari da yadda takobinsa ne ya fi shiga jikin wannan kafuri mai suna Abu Jahal. Manzon Allah sai hukuncin salabin Abu Jahal ga shi dan ga ɗayan mai suna Mu'az. Mafhum? Bayan ya ce dukkanin ku tare kuka kashe shi. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, duk da yana magana akan halaccin salabi ne wanda komanda zai iya yi, shugaba zai iya bada wannan dama ɗin ga soja daga cikin sojojin musulunci, wato da ya salabin wani arne in ya kashe shi. Wa an Makhul radiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam nasaba manjaniqa ala ahli Ta'if, akhrajahu Abu Dawud fil marasil wa rijaluhu thiqat, wa wassalahu al-Uqali bi isnadin da'if an Ali radiyallahu anhu. Hadisi daga Makhul radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya ce tabbas manzo sallallahu alaihi wasallama nasaba manjaniqa ala ahli Ta'if. Annabi ya kafa, ma'ana ya sa ya yi amfani da manjanik.
Yan ce manjanik shine majajjawa a Hausa ko? Wato za mu iya cewa, ya za mu kira shi a Hausa? Majajjawa shine asalin manjanik, amma na zamani, ba irin majajjawa na wainawa haka ba, irin asalin na zamani na rusa gini. Mun fahimta? Ya ake kiran irin bom ɗin nan ko irin abin da suke jefawa don rusa gini yanzu? Rocket. To sai mu kira shi rocket. Rocket launcher ko rocket launcher. To irinsa tun a zamanin manzon Allah aka yi shi da shawarin Salman al-Farisi ko ya ba da shawarwari da yawa wannan bawan Allah, wannan sahabi mai daraja. Mun fahimta? Ta'if gari ne wanda yake da ganuwa, gari ne wanda yake suna da benaye tun a lokacin. Da haka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kawo musu yaƙi, sai suka shige cikin benayensu, suka kukkulle ƙofofi, ba hali a shiga. Gari ne mai gini. Bayan an tsare su, a wata ruwaya kusan annabi ya tsare su kwana 25 ana tsare da su, ba shiga ba fita. Mun fahimta? Kusan kwana 25. Daga ƙarshe aka ba da shawari da ainihin wato shawarwarin wasu masanan yaƙi irin su Salmanul Farisi ɗin, irin yadda ya ga da can ana yi, ya ba da shawari da kuma wato ainihin hikimomi na masu hikima, aka ainihin haɗa wannan manjanik ɗin, kuma da shi aka ci nasara. Aka yi shi, za a zo a sa katon dutse a ja a sake, in ya je duk inda ya daka wannan ginin sai ya girgizu. Da haka aka faffasa ginin Ɗa'if, kuma aka kore su, aka sauke su, aka ci nasara a kansu. Ma'ana wannan ya nuna wato irin wani salon yaƙi wanda bayan an tsaren kuma akwai hanyar da za a bi wajen shiga ko kutse. Kaga tun da dai magana ce ta akwai gini, dogon gini, ba haka kawai za ku je ku hau ba, sai a me an muku tanadi. Amma daga nesa za ku iya jefa abu je ya fasa ginin, mafhum, ko ya kori wanda zai iya tako a kusa da ginin, sai ku iya tsallake ginin ko ta yaya. Amfani da manjanik yana daga cikin hanyoyi da ake amfani da su wajen mai yakan makiya, kuma ya halatta a haka. Duk abin da zai je rusa, wannan ba matsala ba ce. Wannan hadisi Abu Dawud ya fito da shi duk a cikin marasil ɗinsa, ya ce mazajen hadisin ruwayan mato thiqat, amintattu ne. Wa wasalahu Uqaili bi isnadin da'if. Imam Uqaili ya yi wato tausilin hadisin da isnadi wanda yake mai rauni daga Ali radiyallahu an, Allah ya kara masa yadda. Amma dai wancan ruwaya ta Abu Dawud wato ruwaya ce wacce take mai ƙarfi, wanda yake nuna halaccin yin haka. Wani Anas radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam dakala Makkata wa ala rasihi migfar, falamma naza'ahu ja'ahu rajulun faqal ibnu Qattal muta'alliqun bi astaril Kaaba, faqala iqtuluhu, muttafaqun alaihi. Hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kala Makka ta, ya shiga Makka, wa ala ra'sihi migfar, a kansa akwai migfar. In an ce migfar, kai tsaye mu fassara shi da hulan kwano ko hula da ke ba da kariya a kai. Mun fahimta? Shi ake kiransa migfar, wanda sojan yaƙi zai iya amfani da shi wajen koda an kai mai sara a kai, bare fasa ya yanka ya fasa mai kai ba. To annabi ya shiga ka abin nan garin Makka da wannan irin hulan kwano. Falamma naza'ahu ja'ahu rajulun, lokacin da annabi ya shiga garin Makka ya cire wannan hulan, sai ga wani mutum ya zo a guje samu annabi sallama. Faqala, ya ce masa, ya Rasulullah, Ibnu Qattal muta'alliqun bi astaril Kaaba, Ibnu Qattal yana nan rataye ya rungumi wato Kaaba. Faqala tuluhu, annabi ce ku je ku kashe shi. Da farko malamai suka ce hadisin yana nuna manzo sallallahu alaihi wasallama a wannan lokaci, na farko dai nuna halaccin shiga Makka ko ba tare da harami ba, ko ba tare da niyan aikin umra ko haji ba. Ɗaya kenan ko? Annabi ya shiga wannan shiga ba tare da ba wai da niyan aikin haji ko umra ba, kuma ya shiga ne da mikfar wanda yake nuna cikin ɗamaransa na yaƙi, wanda kuma shi manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana Allah ya haramta yaƙi a haramin Makka gaba ɗaya kafin shi da bayansa. Shi ma kawai an halatta masa yaƙi a Ƙaba ne a ɗan wani lokaci, wani ɓangare na rana ko wasu sa'o'i. Mun fahimta? Kuma daga lokacin haramcin Makka ya dawo.
Makka tun kan jahiliya ba a yaƙi a cikinta, tun kafin Annabi, tun jahiliya. Shi yasa Makka tun jahiliya, in mutum koda ya yi barna, in ya shigo Makka to ya samu kariya, sai in ya fita. Makka tun jahiliya, ko da akwai sa'ar tsakanin mutum da mutum, ma'ana akwai ɗaukan fansa, wanda inda a waje suka haɗu takobi ne zai raba su, sai dai ɗaya ya mutu ya bar ɗaya. Amma in za su haɗu a Makka, mutum na kallon maƙinsa bayan da ya iya da shi tun kan jahiliya, sai an fita wajen Makka. To amma Annabi ce an halatta masa yaƙi a ciki na wasu sa'o'i, kuma daga lokacin shi ma ya ce haramcin yaƙi a cikin ya dawo. Mun fahimta? Wannan alfarma da haramci ya samu ne tun addu'ar Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wannan kenan. Da haka kuma hadisin har yanzu yana nuna idan mutum ya yi wani abu da haddi ya kama shi, to ya halatta a mai haddin ko da a ƙaban ne, in a cikin ƙaban ya yi. Duk da wasu malamai sun ce za a kama shi a fidda shi hilli a ji a mai haddi, amma zance mafi inganci, abin da jamhur suka tafi akai shine in mutum ya yi abun da haddi ya kama shi ya hau kansa a harami, to lalle za a masa haddinsa a ina ya halatta a mai a harami. Wannan Ibnu Khattal din a farkon musulunci ya musulunta. Da ya musulunta sai ya zamana wato ainihin mutum ne mai dukiya ko mai haraka haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa shi da wani sahabi wanda yake ainihin kuma yana da maulansa, ma'ana wani musulmi, ma'ana bawansa shi ma musulmi, ko mu ce mai hidima musulmi, da niyyar zai koma garinsu ya je ya yada musulunci kuma ya ba da shaidar gaskiyar musulunci. A hanyarsa ta tafiya sai ya da zango. A zangon da ya yada, ya umarci wannan mai hidima cewa ya yanka akuya ya soya masa ko ya gasa masa, ya ainihin ɗan danashensa da ya saba. To wannan mai hidima sai aka samu akasi, mai gida ya yi bacci, sauran ainihin tawaga sun yi bacci, shi ma ya yi bacci. Wannan hidiman sai bai samu ba, bai yi wannan aiki da aka sa shi ba. Ma'ana rashin wannan aiki na yanka mai akuya da bai yi ba, Ibnu Khattab da ya tashi, duk da yana musulmi, shi ma yana musulmi, bai dubi wannan ba, ya kai mai ɗauki, ya ɓata rai, sai ya kashe shi, ya sare shi, ya kashe shi. Kaga ya kashe musulmi kenan ko ya kashe rai. Bayan haka kuma a take sai ya bayyana kafurcinsa, ya ce ya bar musulunci, sai ya koma kafuri. Bayan haka yana da wasu mawaƙa guda biyu ko fiye da haka, ƴan mata almughanniyat, sai ya sa su suke masa waƙa, suke zagin Annabi da musuluncin ma, tunda sun iya waƙa, suke yin waƙoƙi waɗanda za su ke kushe musulunci. A maimakon a tallata a faɗi gaskiyar musulunci, sai ya koma mai zambo. Mafhum? To kaga laifukansa suna da yawa. Shi yasa a lokacin Badar da aka zo, a fatahu Makka da aka zo, sai labari yana cikin mutane guda tara da Annabi ya umarni duk inda aka gansu a kashe su. To su uku dai lalle an kashe su, mutum shida sauran sun zo sun tuba, sun dawo musulunci, an yafe musu. Amma yana cikin mutum ukun da aka kashe shi wannan Ibnu Khattal din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo Makka, ya ji labari Annabi ya shigo Makka, sai ya zo ya rungumi ɗakin Ka'aba. Ya yi kisa, ya zagi musulunci, ya yi ridda, sai gashi ya zo ya rungumi ɗakin Ka'aba da niyyar me? Wato ya samu kariya. Kun san Ka'aba makari ne ga dukkan mai laifi. Allah ta'ala ce wa man dakalahu kana amina. Shi yasa ran da manzon Allah ya shiga Makka ya ce man aghlaqa alaihi babahu fa huwa amin, man dakala baitu Abu Sufyan fa huwa amin, man dakala albaita fa huwa amin. Duk wanda ya shiga gidansa ya kulle ya samu aminci, ba mai taba shi. Duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan don a karrama shi ya shiga, ba mai taba shi. Duk wanda ya shiga Kaaba, yankin haramin Kaaba, masallacin Kaaba, ba mai taba shi, ya samu aminci. To amma duk da haka aka ce wa Annabi ga Ibnu Khatal ya can ya rungumi Kaaba ma gaba ɗaya. Annabi ya ce faktuluhu, ku je ku kashe shi, saboda yayi laifin da ba afuwa. Mun fahimta? Kuma a nan aka kashe shi tsakanin maqamu Ibrahim da Bi'ru Zamzamin, tsakanin maqamu Ibrahim da rijiyar Zamzam ba tazara da yawa. A nan ɗan tsakanin a nan aka kashe wannan kafiri Ibnu Khattal. Mun fahimta? A taƙaice yayi laifi irin wannan. A waɗannan mawaƙa nashi guda biyu, ɗaya ita ma an kashe ta, ɗaya malamai suka ce Ta samu ta'amini, ta musulunta, ta tuba, daga baya aka barta ita, amma ɗayan an kashe ta ita ma tare da wannan mai gida nata mai suna Ibnu Khattal. To a taƙaice wannan yana nuna mana Makka kana iya shiganta ko ba tare da harami, wato da niyan aikin haji ko umra ba. Wuri ne mai falala ko wuri ne ga darajar sa yadda yake. Sannan kuma duk mutumin da ya yi wani laifi wanda a shari'ar musulunci akwai haddi ga wannan laifi, to ya halatta a tsayar masa da haddinsa ko da a cikin Makka ne. Mun fahimta? Ba sai an fita wajen Makka ba. Wallahu a'lam. Wanda wannan shine zance mafi inganci a wurin malamai. Wa an Sa'id bin Jubair radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qatala yawma Badarin thalathata sabaran, akhrajahu Abu Dawud fil Marasi wa rijaluhu thiqat. Hadisi daga Sa'id dan Jubair, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama qatala yawma Badarin thalathatan sabaran. Manzon Allah ya sa an kashe mutum uku a ranar yaƙin Badar, sabaran, haka kawai, ba wai cikin gumurzun yaƙi ba, shine ma'anan sabaran. Mun fahimta? A sa a hukunci a ce a je a kashe wane, ba wai ana gumurzun karawan yaƙi ba, ba a daga ba, shine ma'anan sabaran. Mun fahimci wannan jama'a? A ranar yaushe aka yi faru? A ranar yaƙin Badar. Wani hadisin Imam Abu Dawud ya fito da shi a cikin Marasil, kuma rijalul hadis din siqat ne, amintattu ne. Ma'ana wannan yana nuna halaccin mutum in yayi barna, mafhum, a kashe shi ba tare da cewa a wurin yaƙi ba ne ba. Waɗannan sabara ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa an kama wane da kama wane shine halatta jini kawai. A taƙaice, halatta jinin wane da wane ba tare da wurin da ba a daga ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wane da wane da wane an kama su a kashe su, yayi wannan hukunci. Mun fahimta? Saboda laifinsu ya kai laifi, sun zambaci Annabi, sun zambaci musulunci, sun kai matuƙa wajen me sukan addinin musulunci. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hukunta musu irin wannan hukunci. Da haka shugaba wani lokaci in ya ga ɓarnan maɓarnaci ya yi yawa, yana iya yanke mai hukuncin kisa. Mun fahimta ko? A yanke mai hukuncin kisa ya halatta dangane da saboda me? Saboda magance ɓarnar da yake yi, ko kuma mai toshe ɓarnar da yake yi, ko kuma kare musulunci ko musulmai daga ɓarnansa, daga illarsa. Wato illarsa ta kai illa, a to shikenan an yanke mai hukuncin kisa, a huta da shi, don a toshe ɓarna, a ainihin kare musulmai daga ɓarnansa. Wannan duka ya halatta a daga ko ba a daga ba, shugaba ya yi wannan. Ina ga za mu tsaya nan ko? Za mu tsaya kan wannan hadisi, sai mu tashi kan na da 10 daidai. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada a kai. Kurakurai, Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.